Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin ranar Juma'a, 3 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1445 bayan hijirar halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda ya daidai da 17 ga watan Nuwamba, shekara ta 2023 miladiya. Majalisar Dattawa ta tabbatar da naɗin Dr. Aminu Maida a matsayin sabon mataimakin shugaban Hukumar Sadarwa ta Najeriya, NCC. Majalisar ta tabbatar da naɗin bayan nazari da aminta da rahoton Kwamitin Sadarwa na Majalisar Dattawa, wanda ta tantance sabon naɗin da aka yi a NCC. Kotun ɗaukaka ƙara Abuja ta sanya yau Juma'a 17 ga watan 11 shekara ta 2023 domin yanke hukunci akan zaɓen gwamnan jihar Kano. Kotun ta tsayar da ranar ne a jiya Juma'a. Kotun ta sanya ranar ne a jiya Alhamis bayan zama tare da bibiya akan shari'ar da kotun sauraron ƙarar zaɓen gwamnan Kano ta yanke, wadda ta tabbatar da nasarar Dr. Nasiru Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan Kano. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi ya gabatar da kasafin kuɗi na Naira biliyan 298.14 a matsayin kasafin kuɗin jihar na shekarar 2024. Gwamnan ya tsara kasafin ne bisa tsarinsa mai ɗauke da abubuwa 12 da ya tanada domin samar da ci gaba a jihar. 'Yan sanda a Kaduna sun tarwatsa wata zanga-zangar nuna goyon bayan Falasɗinawa da 'ya'yan ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria, IMN, wadda aka fi sani da Shi'a, suka shirya. Masu zanga-zangar dai suna bayyana goyon bayansu ba tare da haɗin kai ba ga al'ummar Gaza a Falasɗinu da ke ƙarƙashin ƙawanya daga hare-haren da Isra'il ke kaiwa tun ranar 7 ga watan Oktoba. Dakarun sojoji na sashe na uku na atisayen Operation Haɗin Kai da Rundunar Haɗin Gwiwa ta ƙasa da ƙasa MNJTF sun kama wani mai ba 'yan ta'adda bayanai mai suna Ajidala, mai shekaru 45, a ƙaramar hukumar Monguno. An rawaito cewa rundunar sojin Bataliya ta 242 tare da haɗin gwiwar jami'an leƙen asiri ne suka kama wanda ake zargin a unguwar Charamari da ke garin a ranar 14 ga watan Nuwamba shekarar 2023. Duka duka anan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran wanda ta ce zo gare ku Abubakar Murtala Ibrahim sanda kansu Amina Muhammad suka nake cewa mu lafiya.